Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan shafi namu mai farin jini, shafin Bilkisu Umar Kaltungo. Idan wannan ne karanka na farko zuwa shafinmu, ka danna mana like, sannan ka danna mana subscription domin samun shirye-shiryenmu na gaba. A ci gaba da gabatar muku da littafin namu mai suna Tsani, wadda Fatima Ibrahim Muktar Gombe ta wallafa. Idan mai sauraro na bibiye da mu, mun dasa aya ne a inda ake batun auren Muhammad Kabir, wato MK, da Munifa, bayan da mahaifiyar shi Muhammad Kabir ta nuna rashin son auren, duba da cewar Munifa bata tashi da al'adu na Hausa Fulani ba. Amma da yake yayi nisa sannan makaho ne, so ya shure komai, ya nemi masu nema mishi aure, ya sa suka je suka baiwa mahaifiyarsa baki. To anan muka dasa aya, yanzu kuma za mu ɗora. Da Allah ya yi auren dai haka aka yi. Su ma 'yan uwanta suna ganin me yasa ba za ta auri 'ya'yan manyan attajirai da mukamai masu neman aurenta ba kamar yadda suka je a gidajensu. Amma duk da haka suka toshe kunninsu suka yi aurensu na soyayya. Rayuwar Munifa da masoyinta mai daɗi, sai dai ba alaƙa kyakkyawa tsakaninta da dangin mijinta. Suna mata kallon halayyar da suke tsoron aurenta don su. Ita kuma tana musu kallon masu nuna mata ƙiyayya. Sannan ita ba za ta iya sunkuyar da kanta ta bi su ba. Sai ka ce sauna a cewarta. Don haka ba mai zuwa wajenta a cikinsu, babu kuma wadda take zuwa wajensa. Duk da shi Muhammad Kabir ya yi ƙoƙarinsa ya fahimtar da su kansu kau da komi a ransu su fahimci juna, amma dukkaninsu sun ƙi fahimta, sai ya rabu da su da rashin zumuncinsu, tunda shi dai yana tsakaninsu duka, kuma dole shi ya yi alaƙa da su dukkaninsu. Sun haifi yaronsu Muhammad Mahir. Muhammad Kabir ya bi Munifa akan ya nema mata aiki domin rage zaman gida, amma ta ce mishi ina, ba ta sha'awar aiki yanzu. Ita dai burinta ta ɗora akan karatun da ta yi. Muhammad Kabir har ya kammala shirinsa bai ji motsin Munifa ko kuma Mahir ba. Abin ya dame shi saboda dukkaninsu biyu ɗan yana nan ba sa iya wani abu da safe ba tare da sun nemi ganinsa ba. A gurguje shirya nan ma cikin rashin sabo da shiri shi kaɗai da jinkewar tayin shirin Munifa. Ya san ya taɓa zuciyar tauraruwarsa, amma dai yana da imanin ba za ta iya yajin ganin fuskarsa ba har ta hana abin ƙaunarsa Mahir zuwa gurinsa, wadda ko da ta kwatanta ba zai yadda ba. Ya fita a falo cike da kewar motsin farin cikinsa guda biyu, amma sai ya ga falon kamar ba a yi wani sha'ani ba da safen. Ya nufi kujerun cin abinci ya ga wayan. Al'ajabi ya fara kama shi, sai ya nufi madafi a zatonsa ko Munifa yau ta makara ba ta gama abin karin da wuri ba. Duk da bai ji kamshin daddaɗan girkinta ba, amma ya ƙarasa har tsakiyar madafin. Komi a kimtsi, ba alamar an shiga madafin ma yau kwata-kwata. Hankalinsa ya tashi, da sauri ya nufi ɗakin Munifa domin tunanin babu lafiya. Ya same ta a lulluɓe, ya isa da sauri yana kiran sunanta. Ta buɗe idon ta ras da ke nuna ba ma bacci take ba. Tana kallon shi ba tare ta ce uffan ba. Muhammad Kabir ya ajiyan zuciya ya ce, "Lafiya ko Munifa? Kike kwanci har yanzu?" Ta kau da kai daga kallonsa, muryar ras ta amsa da lafiya. Muhammad Kabir sai ya gane wai hukunta shi aka shirya yi. Sai ya yi dariya a zuciyarsa, cikin tsokana ya ce, "To lafiya kalau malama shine zaki samu tashi da azumi da sanyin safiyar nan?" Ba tare da damuwa ba ta ce, "Azumi kam yanzu kuka fara, ai tun da haka ka zaɓa muku, ku ƙarata da kai da ɗanka." Ya zaro ido waje. "Kai, wai har Mahir ma haka kika bar shi ya tafi makaranta?" Ta juya mishi baya cikin ko in kula ta ce, "Makarantar ma ya daina zuwa ai. Duk mu haɗu mu zauna kamar yadda ka zaɓa." Muhammad Kabir ya saki baki yana kallonta, don shi dai bai san Munifa da tsiwa ba. Sannan bai santa da fushi ba, amma yanzu alamu ya nuna tana cikin fushi, ya san kuma ba zai wuce akan maganar su ta jiya ba. Sai ya ware kawai ya fara baje lallashinta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ita ta tsaya tsayin daka kan amincewa da komawa makaranta a ƙasashen ƙetare, shi ko yana jaddada mata ya ba ta damar neman karatu a faɗin arewacin Najeriya. Daga ƙarshe dai ya gaji da lallashin kuma yana son saukowarta, sai ya ɗaure ta da ya yarda ta koma, amma fa ta nemi mai zama musu a gida domin kula da Mahir. Ya yi haka ne kawai don ya san ba ta da mafita, tun da cikin danginsa da nata kaf ba mai zuwa ya zauna musu. Sannan ya san kishi irin nata ba zai bari ta kawo ta daga waje ta zauna mata ba.
Abubuwa biyu suka taru mata, murna da kuma tashin hankalin sharaɗinsa. Ta ci gaba da rera kukan da take so ya ji tausayinta ta tafi da ɗanta. Shi ko ya lallaɓa ta ta tashi ta shiga madafi domin ya ƙara wanke kansa, ya kama Mahir ya mishi wanka da shirin makaranta. Ya zo bakin madafin yana ƙara ƙasa da murya, cikin taushin murya ya ce, "Ranki daɗe, motar makaranta sun tafi sun bar Mahir, sai dai ki taimaka ki kai shi." Ba tare ta juya ba ta amsa, "Yau ya huta sai gobe." MK yana dariya ƙasa-ƙasa ya ce, "Yadda kika ce, haka za a yi hajiyar. A wuni lafiya." Ya fita, Mahir na ɗaga mishi hannu. "Bello, Bello," Munifa ta faɗa a karo na biyar a tsayuwarta nesa da inda yake ta surfa masifa. "Na'am hajiya?" Ya amsa tare da tahowa da gudu gare ta. A ɗan tunzure ta ce, "Ina ƙwalla maka kira kana ta sambatu kamar kamun hauka. Sannan ɗazuna leƙa baka ma gidan nan gaba ɗaya." Ya ɗan sunkuyar da kai. "A yi haƙuri hajiya, wallahi ƙanina ne ya zo zai fita shine na taka mishi bakin hanya." Ta ce, "Ƙanin naka ya zo baka faɗa aka ƙara muku abinci ba?" Bello ya ce, Da yake ba zama ya yi ba ya tafi, dama mahaifinmu ne ya turo shi akan lalle gobe na nema na." Munifa ta kalle shi a dame ta ce, "Lafiya dai ko?" Bello ya ɗan sosa kai, fushi ya fara bayyana a fuskarsa, sannan ya daure ya fara feɗe mata gaskiya. "Dama watannin baya ya aiko akan cewar ya min aure da wata da ba a yadda da ɗabi'unta ba. Ni kuma sai ban je ba, shine ya aiko ƙanina da zafafan barazanar kwashe min albarka in ban je na ga matar ba." Munifa duk da ita ma tana cikin jin haushin ya ɓata mata lokacin fita, sai da ta ɗan dara da yadda yake magana ta ce, "To banda abunka Bello, ai gata aka maka, kai da aka baka mata a bagas ba turo bare sisinka, maimakon godiya ga dattijo sai ka bi shi da kunkuni. To yanzu kamata ya ka nemo mana wani daga cikin mutanenka ya zo ya zauna mana, kai kuma sai ka shirya goben ka je ka nemi gafararsa ka kuma rungumi aurenka hannu bibbiyu da bashi, idan ka gama amarcin sai ka dawo." Bello ya ɗan durkusa yana godiya ga uwar gijiyar tasa. Ta buɗe motarta tana faɗin, "Ni kam yi ka buɗe min in fita, ka ɓata min lokaci, na bar Adda Wasila a tsaye a bakin titi." Ya buɗe mata ta fita a guje yana mata a dawo lafiya. Federal Locus ta nufa ta samu Adda Wasila na tsaye a bakin ma'aikatarsu cikin ƙosawa da jira. Munifa ta tsayar da mota tana faɗin, "Kaina bisa wuya Adda Wasila." Adda Wasilan ta shiga mota tana mai cewar, "Ina da ke yaudara ne halinki, ki ce min ga kinan kan hanya kar in kira direba, ki shafe awa baki iso ba sai ka ce mai tasowa daga Bauchi." Munifa tana dariya ta ce, "Wallahi Adda Wasila laifin mutumin ki ne Bello, wai daga tsohonsa ya mishi aure, gashi sakarai ya tsaya sakarci wanda ya janyo mishi barazanar tsinuwa." Adda Wasila ta kwashe da dariya ta ce, "To ke kika san wata ja'irar aka bashi?" Munifa ta taya ta dariya ta ce, "Ko ma me aka bashi, yadda yake baya son tsaftar nan." Suka isa gidan Adda Wasila, Munifa ta kwashe duk yadda suka yi da mijinta MK. Hatta halin ba shiri ba faɗa da take mishi tun da suka samu matsala bata ɓoye mata ba. Adda Wasila ta yi shiru na ɗan lokaci can ta ce, "To Munifa, ko za ki haƙura da komawa karatun ne?" Munifa fuskar ta ɓaci ta ce, "Gaskiya Adda bai kamata a ce ban koma ba, tunda da alƙawarin komawa ya aure ni. Kuma wallahi kar ki ga yadda kowa ke jin haushina a gidanmu. Suna ganin son miji yana hana ni komawa karatu, kuma ko ba komi ma bai kamata in bar shi ya take alƙawari ba, tunda shi ya ɗauka." Adda Wasila ta girgiza kai. Ta shiga a taya ta kamo tasoshi da yawa da zai ba su mafita. Amma duk inda suka kwankwasa shiru, dole suka sallamar. Suka kama hirarsu na zumunci da yake suna 'ya'yan gwaggo da kawu ne. Sai bayan la'asar Munifa ta fito za ta tafi. Adda Wasila ta raka ta bakin mota tana mai cewar, "To uwar gidan MK, a hanzarta a je a dafa mishi abin kaiwa bakin salati." Munifa tana dariya ta ce, To Allah sa mutumin ki Bello bai fantsama gari ba ya buɗe min ƙofa da wuri." Adda Wasila ta ɗan yi ƙara ta ce, "Kai Munifa." Munifa cikin razana ta ce, "Lafiya?" Dan sautin Adda Wasila ya mata kama da wani abu da ya faru. Adda Wasila cike da tabbaci ta ce, "Munifa, kina da mafitar komawa karatu ai." Munifa muryarta har rawa yake ta ce, "Ta ina?" Adda Wasila ta buɗe gabar motar ta zauna ta ce, "Matar Bello. Matar Bello ita ce tsanin tafiya karatunki." Munifa kanta kulle ta ce, "Matar Bello kuma Adda Wasila?" Adda Wasila ta dafa kafaɗunta ta ce, "Ƙwarai da gaske." To mai sauraro, Nan za mu dasa aya, sai kuma shirinmu na gaba. Idan wannan ne karonka na farko zuwa shafinmu, a danna mana liking, a danna mana subscription domin samun shirye-shiryenmu na gaba. A madadin mamallakiyar littafin Tsani, Fatima Ibrahim Muktar Gombe, nake cewar mu kasance lafiya.